Hamda, littafi na 70. Dukkan yabo da godiya sabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Hamda, littafi na 70. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda har wajen magariba ana ta kan gudanar da shagalin biki, sallah ce kaɗai take ɗaga wasu a wurin. Da misalin ƙarfe 11 na dare aka rufe taro bayan an cike waɗanda suka zo biki da kayan da Ahmad ya sa ya tanada domin duk wanda ma ya ziyarci bikin. Duk wanda ya zo bikin, idan mace ce, tura mai manya-manya na zannuwa guda biyu da kuɗin ɗinki ₦10,000 a cikin jaka mai ɗauke da ƙaton hoton Ahmad ƙarami a jiki. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Idan kuma namiji ne, tsadaddan shadda ne shi ma guda biyu haɗe da kuɗin ɗinkinsa a cikin jakar. A gajiye muka fito daga cikin hall ɗin, mota ta kwashe mu. Ga mamaki na sai na gan mu a airport. Da fuskar mamaki na dubi Ahmad na ce, "Rakiya muka zo ne?" Da murmushi kan fuskar sa ya ce, "Mu aka zo raka mu." Na ce, "Ina?" Na yi magana ina waro ido. Kuma tuna ya ja kana ya ce, "Lagos za mu. Gobe za a yi bikin buɗe kamfanin ki na can wanda ɗana ya hana ki samun sukunin buɗe shi." Bakina na buɗe zan yi magana sai aka buɗe murfin mota ta gefensa da gefena. Sai na yi shiru na fito kawai. Dare cikin jirgin muka shiga, a nan na tadda wasu daga cikin mutanen da suka halarci bikin namu waɗanda suka zo daga wasu ƙasashe har da ma wasu ɗaiɗaiku 'yan ƙasarmu. A can kujerar gaba na hango Babba yana zaune. A cikin jirgin nake faɗa wa Ukti inda za mu je. Na tausaya mata ganin yanayinta, na san ta gaji sosai. A jere suka zauna da Anti Rashida da Nasim da Nasma, inda muka zauna ni da Ahmad a kujerar bayansu, yana rungume da Ahmad ƙarami. Muna isa motoci suka kwashe mu suka kai mu masauki, ni da Ukti ɗakin mu ɗaya, Nasim da Nasma kam bangan idanuwansu ba ma, ballantana in san a ina suke. A gaye muka shiga rage kayan jikinmu a gajiye. Ganin Ahmad ƙarami yana ta mita, na san cewa wanka yake da buƙata. Na tube shi na shigar da shi bayi, na yi masa wanka cikin bathtub don dole sai dan nan dai, tun da dai ba babu baho zan sa masa ma, ba yadda zan yi ma in ce zan yi masa wanka in ba a cikin bathtub ɗin ba. Na naɗo shi a cikin tawul nashi, na sauya masa wani kaya daban. Dan gani na kawai ne in an biyo mu da akwatin mu zan duba. Sai da ya yi bacci kafin nan na shimfiɗa shi. Lokacin Ukti ta fito daga wanka, ni ma na shiga na yi wanka na. Yau kam dai babu wani hira, muna kwanciya dukkanin mu sai bacci. Washe gari ban farka ba sai wajen ƙarfe 9. Ko da na farka na tadda Ukti har ta yi wanka, ina dirra a gadon Ahmad na buɗe ido. Sai da na fara yi masa wanka shi. Kayan breakfast ɗin da aka shigo da shi tun ina bacci, bayan na shirya na zauna muka yi breakfast ɗin. Sai sannan ne ma na je na ɗau wayata da na kashe tun jiya isowar mu na kunna. Aiko ina kunnawa sai ga kiran Ahmad ya shigo. Yace, "Kyakkyawa ta, an tashi lafiya, ya gajiyan jiya?" Nace, "Gajiya ya washe." Yace, "Alhamdulillah, na gode wa Allah. Ina Ahmad, ya tashi kuwa? Ga suna sun ma har yanzu ba su farka ba." Nace, "Shi kam dai ina tashi shi ma ya farka, gashi nan dai yana ta rarraba idanuwa." Dariya ya ce, "Sa masa wayar a kusa da shi na ji numfashinsa." Wayar na kawo kusa da shi na ce, "Daji na magana." Murmushi ya mai sauti ya ce, "Shafa min kansa." Na ce, "To." Ya ce, "An jima ƙarfe 12 za a tafi gurin nan. Ƙarfe 2 za a gama, yau za mu koma gida." Na ce, "To Allah ya kai mu." Ya ce, "Suna sun tashi, bari ya yi musu wanka za su shigo." Na ce, "To." Da misalin ƙarfe 12 da kwata gaba ɗaya mu muka hallara a farfajiyar hotel ɗin. Nan motoci suka riƙa kwasan mutane suna tafiya da su. Kamar yadda ma muka tafi wancan filin taron jiya, motar mu ɗaya da shi, yau ma hakan ce. Tun daga waje na kamfanin har cikinsa an zagaye shi ne da adon fulawowi daban-daban. A katafarin filin da ke cikin kamfanin aka gudanar da taro wanda mai girma gwamnan Lagos shine babban bako a gurin taron da sauran mukarrabansa. An gudanar da taron cikin lumana da kwanciyar hankali inda aka nuna taron kai tsaye a kafafen sadarwa. A nan gurin aka tantance ma'aikatan da suka nemi yin aiki a kamfanin, aka ƙara akan wanda ma dama can aka tantance su ƙwararru masana a aikin. Ƙarfe 2 da mintuna 31 aka watse a taron, kowa ya kama gabansa. A ranar wasu suka koma ƙasashen da suka fito, wasu kuma sai zuwa gobe. Da misalin ƙarfe 3 jirgin mu ta ɗaga zuwa garin Abuja.
Muna isa yau washe gari Ukti ta ce za ta koma. Ahmad ya yi mata cuku-cukun komawa, sai dai kan ba a samu jirgin da zai tafi Saudiya kai tsaye ba. Dole na Dubai za ta bi. Daga can sai ta shiga jirgin Saudiya. Har iyafur muka yi mata rakiya, Ahmad na ta yi mata godiya bayan cike ta da yayi da goma na arziki. Lokacin da ake sanarwa kan fasinjoji su shigo cikin jirgi, sai muka rungumi juna muka fashe da kuka. Da ƙyar Ahmad ya ɓamɓare ni a jikinta jin ana ta ci gaba da sanarwa. Ta wuce cikin jirgi muna ɗagawa junanmu hannu muna kuka. A mota ya ta lallaɓe ni, ya ta lallaɓa na har sai da ma ya gama na yi dariya. Ya dube ni fuska ɗauke da sayyataccen murmushi nan nashi mai bayyana zallar so da ƙauna, ya ce, "Ina son ki kyakkyawa ta." Idanuwa na lumshe, kana a hankali na kwanto da kaina jikin kafaɗarsa. A hankali cikin yin ƙasa da murya na ce, "Ni ma ina son ka mai." Wani irin wawan birki ya ja. Da sauri na buɗe idanuwa na, na ɗago kaina da sauri cikin hanzari na dafe gefen kujerar mota, jin yadda ma na yi gaba kamar ma zan garu da gaban motar. A gefen titi ya fakin, ya wani irin janyo ni ya rungume ni tamkar zai cusa ni a cikin jikinsa. Ya ce, "Na gode kyakkyawa ta, na gode da jin fitar wannan kalma daga bakin ki. A koda yaushe zaman jiransa nake na ji ya fito daga bakin ki. Ina son ki, ina son ki, ina son ki. A koda yaushe kamar daɗa ƙara min son ki ake." Sai ya shiga sumbatar fuskata ta ko'ina, ya riƙa manna mata kiss. Ya ruɗe ya gama zaucewa, sai ƙoƙarin daɗa nuna min yadda yake so na da kuma ƙaunata yake. Sai da na janye jikina da ƙarfi na ce, Ahmad na gida zai iya yi wa Inna Wuro kuka fa. Kafin ya ja motar muka bar gurin. Yana tuƙinsa ya juyo ya sumbaci kumatuna. A haka dai muka isa gida, ranar bai matsa ko nan da can ba, yana liƙe da ni. Ƙarshe Inna Wuro fita ta yi ta bar mana site ɗin gaba ɗaya, sai dare ta dawo. A yankin Bauchi kuma, cikin garin Bauchi, ranar da aka gudanar da taron buɗe kamfanin Hamda, dukkan familin su suna ganin TV. Anti Rafi'a da Anti Jalila suna daga gida gidajensu suna ta waya a gida. Cike da murna suna tambayar su ma suna kallo ko? Su ma suna kallon TV yanzu abin da ake yi a Lagos ko? Gashi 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 gashi. Ummi farin cikin ta har ya gaza boyuwa, duk tarin kawai murna da farin ciki, duk wani tarin bakin cikin ta ya kau. Washe gari da sassafe Ummi ta tashi da shiri, Abba ya shigo ya same ta tana ta shiri. Da ɗan mamaki ya dube ta ya ce, "Shirin me kike ta yi ne haka?" Ta ce, "Gurin ɗiyata Hamda zane." Ta faɗa taƙaice ta ci gaba da shirinta. Abba ya ɗan gyaran murya kana ya ce, "Yanzu muka gama magana da ya Idris, ya kamata ki bari mu shirya mu yi tafiyar duka." Da sauri Ummi ta ɗago ta dube shi ta ce, "Babu abin da zai hana ni tafiya yau sai ikon Allah. Idan kana tunanin cewa ma za ka kuma dakatar da ni ne kamar lokacin da kai hakan a lokacin da take buƙatar taimako da mafaka. Na aminta na yi maka biyayya, to ka sani a yanzu ba zan taɓa hannuwa ba. Zan fita na je na nemo ‘yata tunda har Allah ya nuna min tana nan da ranta. Sai dai daga nan ka kuma cewa kada ma na dawo maka gida. Ko ban same ta ba, na tabbata ban yi asara ba." Shiru Abba yana kallanta yayin da jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi. Tabbas ya san Ummi mace ce mai haƙuri kuma da kawaici. Duk da shi da kanshi ya kori Hamda da kansa, ko daidai da rana ɗaya bata taɓa nuna masa ɓacin ranta ba, kuma bata gushe kan biyayyar da take yi masa ba. Yana tsaye ta gama shirinta, ta ɗau mayafinta, ta ɗau jakarta ta yi waje. Ya biyo bayanta yana faɗin, "To ki tsaya mana direba ya kai ki." Bata ko saurare shi ba. A tsakiyar gida suka haɗu da Abu, ya tambaye ta ina za ta. Abba ya faɗa masa. Abu ya jinjina kai cike da yabawa da haƙuri da kawaici irin na Ummi. Ya ce wa Abba kada ma ya dakatar da ita ta yi tafiyar ta. Tafiyar nata shine ma zai samar mata da natsuwa da ta rasa shekarun baya da suka wuce tun barin Hamda gida, wanda ta riƙa dauriya da jauriya da kuma dagewa ta danne shi ta bar waranta ita kaɗai. Ummi na fita a daidaita ta tsara ya kai ta tasha, daga nan ne ta shiga motar Abuja. Idan bata mance ba, a nan ta ga taron bikin farko da su Hamda suka yi, kuma ta ji 'yan jaridun suna faɗin daga Abuja. Ta ɗau hanyar Abuja da tunanin inda ta nemi, in ta neme ta bata same ta ba, za ta wuce Lagos ɗin da ta ga an gudanar taron buɗe kamfanin ta. Ko da Ummi suka iso Abuja, ta sauka a tasha, tunaninta ta inda ma za ta fara ta shiga yi. Menene ma abun yi?
Ta yi tambaya a babban gari irin wannan tana ganin kamar babu mafita a yin hakan. To amma ai Hamda ta sanu a yanzu, wataƙila ma ba za ta sha wuya wajen samo ta ba. Da ire-iren waɗannan tunanin ne ta tsare mai abun hawa. Ko da mai tazi ma ya tsaya ya leƙo ta yana faɗin, "Hajiya, ina zuwa?" Ta ce, "Malam, ko ka san gidan wata da ake cewa Hamda?" Dan shiru yayi alaman tunani, kana ya ce, "Gaskiya ban sani ba, wace unguwa take?" Ta ce, "Ban san unguwar da take ba." Ya ce, "To in banda abinki hajiya, an sake tsare mai abin hawa haka baki ma san inda zaki ba. A gari irin wannan zaki tambayi wata ba tare da sanin adireshin ta ba, ai ba lallai ki iya samun ta haka ba a ko a ƙauye ma, ballantana kuma a birnin tarayya Abuja." Ya ja tazi ɗin shi ya gaba abun shi. Ummi ta ce, "Insha Allah zan same ta ko ma ba tare da adireshi ba." Wani ta kuma tsarewa, shi ma irin tambayar da ta yi wa wancan shi ta yi masa, kusan irin amsar da wancan ya bata irin shi shi ma wannan ɗin ya bata. Ta tsari masu tazi da suka kai kusan guda 10, duk kusan amsa iri ɗaya suke bata idan ta yi musu tambaya kan sun san gidan wata da ake cewa Hamda. Har yamma tana tsaya bakin titi, wani mai taxi ya zo zai wuce, da ido kawai ne ta bi shi, don har ma ta gaji da tsare masu abun hawa. Ta fara tunanin ma ta samu masauki ta huta, don ma Allah ya taimaka ta yi sallah cikin tashar lokacin da suka sauka. Har ya ɗan gota ma sai kuma ya dawo da baya ce, "Ina zuwa hajiya?" A ɗan gaje ta dube shi ta ce, "Masauki mafi kusa da nan." Ya ce, "Hotel kenan?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To shigo mu je." Ta ɗau jakarta ta shiga cikin motar da bismillah. Har sun fara tafiya sai mai tazi ɗin ya ɗan waigo, kana ya mai da idanuwansa ga titi ya ce, "Babban hotel kike so a kai ki ko mai ɗan dama dama?" Ta ce, "Mai ɗan sauƙin kuɗi dai, wanda ma ba za kashe ya fi 50,000 ba." Kai ya jinjina, kana suka ci gaba da tafiya. Sun iso dab da hotel ɗin, mai tazi ya ce, "Yauwa, ga munan mun iso, bari na ƙarasa da ke can, ba sai ma kin tsallaka ba, sai ki shiga." Ta ce, "To." Baki ya washe, amma hajiya a garin nan ba komai dare. Amma hajiya a garin nan fa komai dare ana samun mota, duk garin da kike son zuwa za ki samu mota. Ai da zai fi miki ma akan ki kashe kuɗinki mai yawa, gara ma ki shiga mota ki wuce gaba ɗaya. Ko da shike manya ba su fiye son zaman mota da yawa ba, wai shi ma wahala ce a gurinsu. Kai talaka kam gara ma ka wuce ɗin kawai ka adana kuɗinka da za ka nemi masauki ka yi wata buƙatar da shi. Ya ƙarasa magana yana ci gaba da washe bakinsa, alama dai kamar yana ba ta shawara. Ummi ta ce, "Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira da kuma kiya. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Amma ba wani gari zan je ba, iyakaci na nan garin, idan ma ban dace ba kuma sai na wuce Lagos. Ni gidan wata nake nema, tun ɗazun na iso garin nan gashi har yamma ta yi, ina ta tambaya ban dace ba." Ya ce, "Tambayar gidan wata a cikin garin nan gaskiya zai yi wuyar samu in ba wai kin san adireshin gidan ba ne. To ke ba ki da lambar ta ne? Kira ta mana ta yi miki kwatance." Ummi ta ce, "Bana da lambar ta." Ya ce, "To gaskiya za ki sha wuya ne kawai dai wajen neman ta. Manya ne waɗanda ma aka san su a ƙasar nan suke, idan ka shigo neman su cikin garin nan ba za ka sha wuya wajen samun su ba. Tunda dai sun sanu yawanci za ki ga ma an san su. Gaskiya zai fi ki koma gida ko kuma ki kira a tura miki lambar ta sai ki neme ta. Amma ya sunanta ko sunan wani wanda take kusa da su, wataƙila ma manya ne, ta nan za ki iya dacewa." Ta ce, "Hamda sunanta." Ya ce, "Wayyo, to Allah ya sa ki dace." Ta ce, "Amin, na gode." Daidai nan ya gyara fakin, ta sauka, ta biya shi kuɗinsa, ta ɗau jakarta ta gangara hanyar da zai sada ta da cikin hotel ɗin. Har ta kai bakin gate ɗin hotel ɗin ta ji ana faɗin, "Hajiya, hajiya, hajiya." Ta juya don ganin ko da ita ake, sai ta ga mai tazi ɗin nan ne ya yi ribas ya dawo da baya. Kanta ta nuna alamar ita, ya ce eh. Sai ta juyo ta nufi inda yake. Kansa ya leko ta windo motar ya ce, "Hajiya, kika ce mai sunan wanda ma kika zo neman ta?" Ta ce, "Hamda." Ya ce, "Babu wani inkiyarta, Hamda ɗin ne kaɗai?" Shiru Ummi ta ɗanyi tana son tuno sunan da ta ji an kira ta da shi a TV da kuma wanda ma ta taɓa gani a wani gidan mai. Mutum ya ce, "Dama akwai wata ce mai irin sunan nan, sai dai kan tana da inkiya. Mutane da dama ba su santa da ainihin sunanta ba sai inkiyar nata. Sau ɗaya na taɓa jin ainihin sunan nata, shine ma nake tunanin ko ita ɗin ce." Ummi ta ce, "Tabbas akwai sunan da ake kiranta da shi amma na mance." Ya ce, "To wataƙila ma ba ita ba ce, ni wanda ma na sani idan kuma ban mance ba Hamda ba Hamda ba na je, amma sunan da aka fi saninta da shi shine wanda take amfani da shi kan kamfanoni da gidajen mai da asibitoci da sauransu, shine Hamnas."
Ita kuma matar Ahmad Tijjani Sabil ne matarsa. Ai da sauri Ummi ta ce, ƙwarai kuwa, tabbas ita ce, so nake dama na tuna Hamnas. Hamnas ɗin ne na mance, dan Allah bawan Allah ka kai ni gidan nata. Ya ce, to a gaskiya dai ni ban san gidanta ba, gidan Ahmad Sabil ɗin kaɗai na sani, kuma an ce gidanta daban ne. Sannan kuma gidansa a gaskiya akwai matakan tsaro, ko na kai ki ma ba lallai ba ne a barki ki shiga, in ma ba wai an san da zuwanki ba ne. Dan shiru yayi, sai kuma ya ce, amma dai shigo mu je, tunda dai kin ce ita ce, samun gidan ba zai ba da wuya ba, sai mu yi tambaya. Godiya Ummi ta shiga yi masa da addu'ar samun nasara a rayuwarsa, domin dai ya taimaka mata matuƙa, musamman ma a wannan ɓangare da take buƙatar taimako. Tun daga gurin suka fara tambayar har suka samu wanda ma ya yi musu kwatance har unguwar da take da kuma lambar gida. Suna isa daidai gida mai lambar da aka faɗa musu, ya tsaya ya ce da ita sun iso. Ta sauka ta yi ta masa godiya, kana ta ɗauki ₦5,000 ya karɓa, shi ma yana yi mata godiya. Kana ya ja motar sa ya gaba. Ido ta zuba wa ƙaton gidan wanda tsaruwarsa ya kai ya kawo, a ranta take faɗin, anya kuwa gidan ne? Anya ma kuwa Hamda suka gani a TV, ko dai idanuwansu ne ke yi musu gizo, ko dai wata ce mai irin wannan sunan nata suka gani suke tunanin ɗiyarsu ce. Kai ta jinjina yayin da jikinta ya ɗan yi sanyi da tunanin a fili ta furta, sai na ga wannan ɗin, sai dai na ga wannan ɗin, idan na tabbatar da ba ita ba ce sai na tafi na ci gaba da neman ki Hamda. A hankali ta ƙaraso bakin gate ɗin ta ƙwanƙwasa har sau uku, kana mai gadi ya taso ya buɗe ƙaramar ƙofa ya leƙo kansa ya ce, wane ne? Ta ce ni ce. Ya ce, gurin wa kika zo? Ta ce gurin Hamda. Dan shiru yayi, kana ce, ta san da zuwanki ne? Ummi ta ce bata san da zuwa na ba. Ya ce, to ba a bamu masaniyar cewa wata za ta zo ba, ki nemi izinin shiga kafin nan, idan aka sanar mana sai ki shigo. Yana ƙoƙarin mai da ƙofar ya rufe, ta yi saurin cewa, dan Allah ka ce mata mamarta ce ta zo. Ya ce, mamanta? Haba hajiya, mun saba jin irin wannan ai. Ya mai da ƙofar zai rufe, da sauri ta matso bakin ƙofar tana faɗin, ganin ta kawai zan yi, idan ma ba ita bace ni zan tafi. Wani security ne ya miko daga inda yake zaune ya zo bakin ƙofar yana faɗin, menene, wa ta zo gurin shi? Mai gadi ya ce, wai gurin hajiya ta zo, wai ita mamar hajiya ce. Na ce mun saba jin irin wannan, basu masu neman taimako irin su su riƙa fakewa da ƴan uwanta ne, sai sun shiga ka ji babu abun da ya haɗa su. Jami'in tsaron ya ce, ita ta gayyace ki, ina katin shaidar? Ummi ta ce bata san da zuwanta ba, ku ce mata mahaifiyarta ce ta zo. Sauran security suka miƙe daga inda suke tsaye cikin faɗa suka ce su rufe ƙofar ta kira a sanar musu tukun a barta ta shigo. Mai gadi ya rufe ƙofar yana faɗin, mutane babu godiyar Allah, ka duba wannan matar kwata-kwata fa bata yi kama ma da mabukata ba, amma hali irin na mutum ka bari a bawa ma na ƙasa da kai, wai kai zaka zo ka kai kana nuna cewar kai mai ƙaramin ƙarfi. Ya rayuwar mu za ta ci gaba haka? Eh, kana nan kana da ƙarfin ka sai ka ce sai ka nemi ƙari, fi sabilillahi fa. Suka rinka surutu suna ta yin faɗa. Fati da ta fito daga side ɗinsu za ta je gidan makwabtansu gurin ƙawarta, ta nufi bakin gate tana hango yadda security suke magana da faɗa-faɗa, da alama dai da wani wanda ya nemi shiga gidan suke. Ta ƙaraso bakin gate ɗin, mai gadi ya miƙe ya buɗe mata gate ɗin, ta saka kai za ta fita, sai ta hango Ummi a tsaye a gefe, ta yi jugum, sai ta leko ta ce wa mai gadi, wace ce wannan ɗin? Mai gadi ya ce, wai gurin hajiya ta zo, kuma ma mu hajiya bata bamu masani akan cewa wata za ta zo ba, wai cewa ta ita mamar hajiya ce. Fati ta dube ta kana ta ƙarasa fita waje, kana mai gadi ya mai da ƙofa ya rufe. Har Fati ta zo za ta gota ta sai ta ce mata sannu. Ummi ta amsa da yawa. Kana ta wuce. Ummi kuwa gefe da gefe da gate ɗin ta nemi guri ta zauna. A ranta take ayyana ba za ta tafi ba har sai ta ga wannan Hamda ɗin, idan ma ba Hamdan ba ne sai ta tafi. Har Fati ta gama zamanta gurin ƙawarta ta fito lokacin yamma ta yi sosai. Ta yi mamakin ganin matan nan har a lokacin zaune a gurin. Har ta zo bakin gate za ta yi nokin, sai ta juyo ta dubi Ummi. Ta daɗa yin fuskar tausayi. Ganinta ta zauna ta yi shiru ta ce, wai adda Hamda kika zo gurinta? Da sauri Ummi ta juyo tare da gyaɗa mata kai. Fati ta ce, to ki kira ta ki sanar mata kina bakin gate, za ta sa mai gadi ya bar ki ki shigo. In ba haka ba security ba za su bar ki ki shiga ba. Ummi ta ce bani da lambar ta, amma dan Allah ki ce mata mamarta ce ta zo. Kai Fati ta gyaɗa da mamakin matar, jin ta ce wai ita mamarta. Ita kuma wannan kalar nata salon kenan. Ko babu komai in ta faɗi haka ai za a barta ta shiga ko? Ga ta kuma zubinta bai yi kama ma da irin masu zuwa suna ƙaryace-ƙaryacen nan don a bar su su shiga ba.
Kai Fati ta jinjina, sai ta yi knocking, mai gadi ya buɗe, ta shiga ciki. Ummi ko zama ta kuma gyarawa da kyau. Ganin lokacin sallar magariba saura kaɗan, ga unguwar shiru babu ko motsin mutane. Tunda ta zauna ita ɗai bata ga wani mutum ya zo ya wuce ba, sai dai motoci ɗaiɗaiku su zo su wuce. Unguwar shiru kamar babu bil'adama, sai sautin kukan karnukan gadi. A hankali Ummi ta miƙe ta zo jikin gate ɗin ta ƙwanƙwasa. Mai gadi ya buɗe, waro ido ce, har lauke ce. A fusace security ɗin suka tambaye su waye. Ya ce musu matar ɗazun nan ce. A fusace ɗaya daga cikin su ya miƙe ya fito ya ce mata maza maza ta bar bakin gate ɗin nan, ta yi nesa da gidan nan, tun ma bai sa bindiga ya harbe ta ba. Ya ɗaga bindiga yana faɗin ta yi sauri ta bar eriyan nan. Aiko da sauri ta ɗau jakarta ta soma tafiya, cike da takaicin wai ita ce ake yi wa korar kare irin haka. Amma babu komai, za ta jure ko ma menene har idan za ta samu ɗiyar tata. A babbar magana, wai ɗan sanda ya ga gawan soja. Duka duka a nan wurin zamu dakata. Na san dai wasu ba za su ji daɗi ba. To ba wai na tashi gaba ɗaya ba ne, zan ɗan sauya in je in sha ruwa ne sai in dawo. Don haka kina iya cire kunnenki a wayarki ko kuma ki cire hankalinki, sai ki ɗauki hannunki ki daddanna, sai ki danno na gaba, za ki ji na ci gaba da bayani. Don haka kar ki ji haushin tsayawa da ni a nan gurin. Ni ma karan kaina ba a sona ba ne ta shiga gari. Na ga za ta kauce a wurin ne, zan yi ƙoƙarin ganin na shawo kanta kar ta tafi, ta yi zamanta a nan. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu tsaya, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda da wannan da na gaba ɗin kamar da da ku tare suke ko.